Anti?
A'a. To, yau kai ne a gidanmu?
Wallahi anti.
To ya aka yi?
Na Ya gida?
Na gajiya. Lafiya galau.
An yi lafiya?
Lafiya galau, ya su mama?
Suna nan ƙalau wallahi.
To, sannu.
Sai dai lafiyar su gaskiya ba sosai take ba.
Ban gane lafiya ba lafiya.
Ba lafiya ba.
Wallahi ya.
Me ya faru?
Wallahi ya tun da safe nake kiran wayanka in same ta ban samu ba. Shine na ce bari in zo in gaya ma halin da ake ciki. Wallahi gwaggo tun da safe, tun jiya da daddare. Muka kai ta asibiti, jikinta ne ya tashi. Shine muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Kuma likita ya gaya min ana buƙatar kuɗin da za a yi mata aiki naira 200,000.
200?
Wallahi. Shine na ce to bari in zo in gaya ma.
To, kai babu ne babu. Kuma waɗanda Allah ya hore musu su taimaka ba za su taimaka. In ka je neman bashin ma ba ka zai. Shi kenan. Zan zo, ka je ka zan zo.
Anti, ni zan wuce.
To, a wani asibiti aka kwantar da ita?
A nan ne cikin gari, asibitin Nasarawa.
To, ka ce ina gaishe ta da jiki, ni ma insha Allah zan zo.
To shi kenan, sai kin zo.
Allah ya sauke.
Amin. Sai kin zo.
Allah. Ina neman alfarma.
Na me fa?
Yau ba zan je wajen aiki ba. Zan je in yi buge-buge in kai kuɗin magani.
To ba damuwa. Sai ka je gun asibitin. Ko?
Ta.
Amma ni ma ina neman wata alfarma guda ɗaya. Ni ma kafin na biya ofis ɗin, zan bi na duba jikin nata a asibiti.
A, ki je aikinki.
Wane irin magana ne wannan, na je aiki na?
Eh, ba abin da ya haɗa ki da ita.
Ai a tunanina ni ma mahaifiyata ce kamar yadda take mahaifiyarka. Kuma ba ta da lafiya, ai dole na je asibiti na duba ta.
A, to wanda ta haifa ai shi zai je nemo mata kuɗin magani ko ya ba da kuɗin magani.
To, ba damuwa. Ka gaishe ta da jiki, Allah ya ba ta lafiya. Sai ka dawo.
In haka ne, ki ban kuɗin maganin mana. Kya wani rataye jaka sai ka ce yar magori. Wa zan je in duba ta. Ba ki je.
Yes, come in. Amma lokaci.
Lafiya.
Yaya haka?
Wallahi duk yadda zan yi samu kuɗin nan ba su samu ba ranka daɗe. Duk yadda zan yi samu su wallahi.
Duk kai duk abin da ya kamata ka yi.
Ba na buga nan na duk fafutukar da zan yi samu kuɗin nan na yi wallahi ba su samu ba. Wallahi na ma har gidana ma na jinginar an rasa mai jingina.
To a sai da ita mana, ko nawa ne? Mahaifiyar ka ce.
Eh to kuma in na sayar ranka daɗe ta samu sauƙi kuma samun sa kuma gida.
Allah ma ya taimaka ba ka jinginar ba kuma ba ka sayar ba. Yanzu ina ga kun yi saɓani ne da ka haɗu da su. Masu taimako suna zuwa asibiti asibiti su ga su wanda su nema wanda suke taimaka musu. Suna zuwa sai suka gaya mun gashi abin da ya kawo su. Farko suna da na ba su shine na mahaifiyarka. Suka ce nawa? Na ce 200,000. Suka ba da kuɗin. Da suka ba da kuɗin suka kuma ba da wata 50,000 cewa kila wani abun zai taso. Kaga sai kai yanzu sai dai ka gode wa Allah. Yanzu ga kana ga file ɗin na nata na ga gama ciki na gama komai an tafi ana aikin magani.
To Na gode wallahi. To kuma Mariya Sunusi ɗanta ta ce.
A'a.
Irinta ne wanda yi kuma bai ce a faɗa sunan shi ba.
Ai na santa ne da gina masallaci da gina makarantar islamiyya da dai wannan ni dama ni kaɗai rage ta gina. Duk gine-gine ta yi ni he ni kawai rage ta gina.
To yanzu ga wani ya zo gina. Banda ita ne. Yanzu kuma me zaka ce wa Allah?
Sai godiya.
To shi kenan, gode wa Allah.
Dama ya duk masoyan annabi ai baya tabiya.
Haka yake.
Na gode ranka daɗe. Na gode.
Ba wani, ba wani.
Allah ya saka.
Yawa.
Allah ya saka. Kuma an dawo ɗin kuma bayan an gama da shauran wa'annan ba su da isasshen lafiyar ni ɗin ma sai a daɗa ba da sunana.
Eh. To shi kenan.
Eh.
A da ba da sunan ka kace ko?
Eh.
To shi kenan za a bayar. Ba wani.
Eh. Eh. Dan ko jini aka samu shiga zai yi.
To shi kenan.
Eh, ba ruwa ba ma.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.